Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je jam'iyyar PDP ta bayyana aniyarta na gudanar da babban taron ta na kasa kamar yadda ta tsara duk da hukuncin kotu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar PDP ta ce za ta ci gaba da shirinta na gudanar da babban taron ta na kasa kamar yadda aka tsara a ranakun 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba na 2025 duk da hukuncin kotu. Babban jam'iyyar adawan ta shirya gudanar da wannan taron da za a zaɓi sabbin shugabanninta a birnin Ibadan a jihar Oyo. Sai dai babban kotun tarayya mai zama a Abuja ta bayar da umarnin dakatar da taron bayan zargin cewa jam'iyyar ta karya dokokinta, kamar yadda Daily Trust ta kawo. Mai shari'a James Omotosho, wadda ke jagorantar shari'ar, ya kuma haramtawa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC karɓa, wallafa ko amincewa da sakamakon taron har sai PDP ta cika dukkanin ka'idodin doka da kundinta. Sai dai a wata sanarwa da kakakin PDP na ƙasa Debo Ologunagba bai fitar a yammacin Juma'a, jam'iyyar ba za ta dakatar da shirye-shiryenta ba. Jam'iyyar PDP ba ta ji daɗin hukuncin da kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kolawole Omotosho ta yanke ba. Wannan cin mutunci ne ga tsarin dimokuraɗiyya. PDP ta ce hukuncin ba zai hana ta ci gaba da shirye-shiryen gudanar da babban taronta na zaɓen membobin kwamitin gudanarwa NWC na ƙasa ba. Mun lura da hukuncin kotun koli na baya-bayan nan wadda ya tabbatar da cewa jam'iyyar ke da ikon gudanar da harkokinta na cikin gida, in ji Ologunagba. Kakakin ya kuma bayyana cewa jam'iyyar PDP za ta ɗaukaka kara kan hukuncin kotun domin kare dimokuraɗiyya da tabbatar da tsarin doka a Najeriya. A rahoton Leadership, Ologunagba ya ce a matsayin jam'iyya da ke mutunta doka, PDP ta umarci lauyoyinta da su ɗauki matakin gaggawa na ɗaukaka kara domin tabbatar da ci gaba da tafiyar dimokuraɗiyya mai inganci a ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.